Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wakilan al'ummar Najeriya da ke tagwayen majalisar dokokin ƙasar nan sun amince da kasafin kuɗin sabuwar shekarar 2025 da shugaban ƙasa Chief Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya aikewa na zambar kuɗi kimanin naira tiriliyan 55. Yayin da Honorable Hassan Shehu Husaini da ke wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa ke sukar waɗansu ɓangarori a ƙunshin ƙudurin dokar haraji a gaban zauren majalisar wakilai. Ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma ta ga baikin sanatan kudancin Kano Abdulrahman Kawu Sumaila na jan baki ya gum akan duk wani tsari da ake hasashen ka iya cutar da al'ummar da yake wakilta. Al'ummar yankin Dakata a ƙaramar hukumar Nasarawa sun buƙaci gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya kawo musu ɗauki na karɓo wani fili da waɗansu mutane suka yi babakere a kai. Bayan kuma tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya mallaka wa mutan yankin da sunan wajen zuba shara. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Bari mu ɗage labulan shirin da batun ƙudurin dokar haraji da a yanzu ya fi komai ɗaukar hankali cikin jerin sabbin manufofi da tsare-tsaren da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Chief Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke bujirowa da su. Ƙudurin da bayan tafka muhawara ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar wakilai a Larabar da ta gabata. Cikin waɗanda suka ba da gudunmawa yayin wacce muhawara har da ɗan majalisar da ke wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano, Honorable Hassan Shehu Husaini. Wanda dama tun gabanin waccan rana ya barranta wakilcin da yake yi da ƙudurin harajin tare da shan alwashin zai yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin bai bari an tabbatar da dokar da ka iya cutar da al'umma ba.
My name is Honorable Hassan Shehu Hussein. I represent the good people of Nasarawa Federal Constituency. I'm from Kano State. Mr. Speaker, I stand to contribute to the 2024 proposed tax reform bills debate. Mr. Speaker, as you are rightly aware, the 2024 proposed tax reform bills have elicited responses from several quarters. While the reforms had its merit, the following provisions have made Nigerians, particularly my constituents, apprehensive about it. Permit me to discuss just a few. The reform proposes a gradual increase in VAT rates from 7.5% to 10% effective January 2025, 12.5% by January 2026, and 15% by 2030.
Bayan godiya da kuma gabatar da kai ga kakakin majalisar, wakilin na Nasarawa Honorable Hassan Shehu Husaini ya nemi izinin kakakin majalisar domin ya zayyano waɗansu ɓangarori da ka iya cutar da yankin da yake wakilta. Wanda ya fara da gano ƙarin harajin VAT da aka ce zai ɗaga da kaso 7.5 zuwa kaso 10 a watan Janairun 2025. Sai ƙarin kaso 12.5 a watan Janairun 2026, wanda kuma zai kai har kaso 15 cikin 100 a shekarar 2030. Ya ce babu ko shakka ƙarin harajin a waɗannan matakai zai yi tasiri a ƙaruwar farashin kayayyakin amfani na yau da kullum da mafi yawan al'umma za su wahala idan har ya tabbata. Kazalika cikin kunshin ƙudurin, Honorable Hassan ya ce idan har ya tabbata zai cutar da waɗansu yankunan ƙasar nan sakamakon fifita waɗansu jihohi na karɓar tarin kuɗaɗen harajin VAT. Bugu da ƙari, wakilin na Nasarawa ya ce akwai waɗansu hukumomi na gwamnatin tarayya irin su TETFund da NASENI da NITDA da ke fuskantar barazanar durƙushewa nan da ɗan lokaci, sakamakon babu wata hanya ta samun kuɗaɗen gudanarwa, wanda faruwa hakan ba ƙaramin naƙasa zai haifar ba, musamman ma ga fannin manyan makarantu da kuma na kimiyya da fasaha da ƙirƙira.
Science and Technology and Innovation in Nigeria.
Irin wannan gudunmawa da wakilin al'ummar mutan Nasarawan Honorable Hassan Shehu Husaini ya bayar a zauren majalisar wai ashe kwatankwacinsa ne ƙungiyar nan da ke nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma ke sa ran gani daga sanatan kudancin Kano Abdulrahman Kawu Sumaila.
Wanda a baya can ƙungiyar ta ce duniya ta shaida yadda ake jiwo aman kawun kan dukkanin wani batu da ake hasashen ka iya cutar da al'ummar Najeriya, ba ma iya mutan da yake wakilta kaɗai ba. Kan haka ne jagoran ƙungiyar Malam Usman Muhammad Gama ya zo ɗauke da waɗansu jerin saƙonni ga wakilin kudancin Kanan.
Wannan guguwar harajin nan da ta taso, wanda ake ganin wata annoba ce da za ta limar da kamar arewacin Najeriya, an yi tsammanin Kawu Sumaila zai yi abubuwa guda huɗu. Na farko shine a matsayinsa na malami za mu gan shi ya shigo yana yin wa'azi kamar yadda yake yi wa gwamna wa'azi cewa ya ji tsoron Allah, ya dida ɗiban kuɗin ƙananan hukumomi yana kaiwa birni a gina gara. To mun yi tsammanin za mu gan shi yana yi wa shi shugaban ƙasa wa'azi, tunda shi ma musulmi ne, cewa bai kamata a fifita wata jiha guda ɗaya ko wani ɓangare na ƙasa akan sauran jihohi ko kuma akan sauran ɓangarorin ƙasan ba. Na biyu kuma ana tsammanin cewa Kawu Sumaila a matsayinsa to na sanata za mu gan shi ya tashi a sanata yana dukan tebur yana fishin turanci, manufa yana goya wa sanatan da ake kira ɗan halar irin albarka, wato Sanata Ali Ndume. Na uku, mun yi tsammanin cewa za mu ga Kawu Sumaila ya yi taron 'yan jaridun duniya, ya yi Allah wadare da tsarin da waɗanda suka kawo tsarin da kuma waɗanda suke goyon bayan tsarin. Kai na huɗu, ana tsammanin cewa Kawu Sumailan da aka sani jajirtacce, to ana tsammanin ko akan gadon asibiti yana mutu kwakwai rai kwakwai, za a gan shi yana girgiza kai yana wato manufa bai da da zalunci ba. Dole na abubuwan da aka ga cewa kamar a wannan bawan Allah ya yi sako-sako, to shine jama'a suke cewa ina Abdulrahman Kawu Sumaila yake, ga ranar da ya kamata su yi wa talakawa yaƙi, amma kuma to sai aka ga ko dai ba su ba ko kuma ba su yi abin da jama'a suke tsammanin to za su yi ba.
Malam Usman Muhammad Gama kenan, shugaban ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma. Wataƙila tasirin wayar da kan al'umman nema ya baiwa Honorable Rabi na Rabi damar isar da saƙon ƙungiyar Kumbotso Media Vanguard, wanda yake cewa sun gano hoɓasar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na kyautata rayuwar matasa ta hanyar inganta fannin ilimi da samar da ayyukan yi domin dogaro da kai.
Duba da yanayin irin jajircewa ta mai girma zaɓaɓɓen gwamnan mu His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, irin yadda yake ta ƙoƙari wajen tabbatar da matasa sun zauna da kafafunsu, musamman makarantun nan da ake ta yaye ɗalibai ana ta ba su jarurruka daban-daban ko ta ina. Babu shakka wannan shi ake son gani, shine yake zai ƙara tabbatar da cewa lallai jihar Kano za a samu 'ya'ya masu albarka a gobe. Kuma muna ƙara godiya ga shi Madugu Ɗarika Kwankwasiya Engineer Dr. Rabiu Kwankwaso bisa yadda yake ta ƙoƙari kowane lokaci wajen tabbatar da al'amura sun tafi yadda ya kamata. Sannan muna ƙara godiya ga Allah yadda Allah ya albarkaci ƙaramar hukumar Kumbotso da haziki matashi jajirtacce ɗan gwagwarmaya Honorable Abdullahi Gali Basaf. Kullum muna faɗa Kumbotso ta yi sa'a jajirtaccen shugaba wanda kullum da kukanta yake ya za a iya kawo ci gaba a kowane lokaci.
Amma wannan yabawa da kake yi wa jagororinku na jam'iyyar NNPP, daga wani ɓangaren akwai waɗanda suke ganin har yanzu akwai ayyuka da suke wato kai tsaye za su taɓa a rayuwar al'ummar jihar, kuma har yanzu ba a samu an ɗaukan musu.
Ka duba shugaban ƙaramar hukumar na ƙaramar hukumar Kumbotso, ɗalibai ya ɗauka sama da 1,100 ya biya musu kuɗin makaranta 'ya'yan talakawa har su gama shekara kusan 3.
Ba ga Honorable Rabi na Rabi kaɗai ba, shi ma matashi Ishaq Ɗan Labaran na tabbatar da ƙoƙarin gwamnan Kanawan wajen wadata su da ruwan sha a lunguna da saƙuna na jihar. Kamar yadda yake cewa gwamnan ya yi dace da waɗansu hadimai da ke tallafa masa a ƙaramar hukumar Dala.
Zuwan injinan nan da kokoriya guda 10 wanda za a daƙile matsalar ruwa ta tabbata, kamar yadda mai girma kwamishina Alhaji Umar Haruna Dogo ya bayani, 22 ga watan 2 za su je su taho da wannan injina. Jiya gashi mun ganka da su an sauke su. Mai girma gwamna, muna ta godiya yadda ake ta ƙoƙarin samar da ruwa da daƙile matsalar ruwa ta zama tarihi. Sannan muna kira da ƴan uwanmu ƴan Kwankwasiya a ci gaba da ta jagora da addu'ar 2027 ya kasance cewa shine shugaban ƙasar Najeriya da yardar Allah. Sannan muna daɗa jan hankali da ƴan Kwankwasiya waɗanda suke a Dala Local Government, mu dai ba ma ɗar in dai da irin su Jamilu Shehu bakin ruwa, in Allah ya yarda duk wanda zai tashi sai sun riƙe fuka-fukansa kuma sun ci gaba da kare muhibbar gwamna da ayyukan da mai girma gwamna yake, sannan da jan hankalin al'umma akan a tsaya a gwadaban Kwankwasiya, duba da irin jinkan al'umma da ake samar da kayan makaranta, kujerun zama a makarantu, sannan kuma ɗaukan 'yan besda, sannan da farantawa 'yan fansho da motocin ɗaukan yara zuwa makaranta.
Amma ba ka ji wasu kuma suna ta ƙalubalantar gwamnatin naku na cewa duk waɗannan abubuwan da kake zayyana kawai iya a baki ne?
Yanzu ya zaka ce wannan a baki ne? Ga 'yan besda sun tabbata permanent and pensionable. Mai girma gwamna shi ne ya tabbatar da su, ya ba su offer.
Ita ma dai ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafin Sa na ɗauke da makamancin wannan saƙo na Ishaq Ɗan Labaran da ke yabawa da ayyukan Gwamna Abba Gida Gida.
Har ma jagoran ƙungiyar Mujisi Gamjingau ke cewa gwamnan ya ɗora ƙwarya a gurbi nata a mukami da ya naɗa Honorable Munzali Abubakar Dambazau.
Hakika mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, jihar Kano ta ɗau saiti, domin mutum ne da yake ɗaukar mutane masu basira waɗanda suka cancanta isa a ma'aikatu daban-daban ya saka su. Ɗaukar Alhaji Munzali Abubakar Dambazau da aka yi, aka saka shi a cikin ma'aikatar konzuma ta jihar Kano, musamman ɓangaren kasuwar Kwari. Wannan abu da mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf ka yi daidai, ka ajiye ƙwarya a gurbinta.
Bayan gashi nan 'yan kasuwar kokawa suke, abubuwa sun damarmace, kuma suna ta kuka ga shugabancin wasu kasuwannin, kuma mai girma gwamnan bai saurare su.
In ka san da yake ai dimokuraɗiyya ake yi, duk abin da za a yi a Najeriya yanzu sai an sako siyasa. Amma saka Munzali Abubakar Dambazau da aka yi a cikin kwanzuma, 'yan kasuwar Kantin Kwari suna godiya. Kuma mai girma gwamna, ka ɗauki ɗan kasuwa cikakke na ƙasa wanda ya girma a cikin kasuwa, sannan ka ɗauki mutumin kirki, ɗan malami wanda ya san Allah ya san Annabi, ba za a yi cuta da shi ba, sannan ka ɗauki mutum ɗan bakin kasuwa da ya gaji kasuwanci yake cikin kasuwanci. Sannan in ma siyasa ta sa aka kawo Munzali Abubakar Dambazau, an kawo ɗan siyasa na gidi, domin tun daga chapter yake fafatawa, yake yi da aljihunsa yake.
Sai da kuma duk wani yabo da jagoran gwamnatin ke sha ta bakin Mujisi Gamjingau da ke shugabantar ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafin Sa. Hakan bai hana wa tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara Honorable Abbas Sani Abbas ci gaba da karɓar magoya baya da ke shirin ganin bayan gwamnatin a kakar zaɓe mai zuwa ba. Ko a wannan mako an jiyo ƙungiyar ƙabilar Yarbawa mazauna Sabon Gari sun kai masa cafa. Kamar yadda Hajiya Munirat Muhammad ke jaddada baiwa tsohon kwamishinan haɗin kai cikin harshen Yarbanci.
Problem politics, kò sí àmánà, kò sóòótọ́. Torí bírò èmi yìí, my side there at Bedi Westward, I'm a woman leader. In my shop there, èyí máa wá, woman leader, ebi ń pa mí o, ṣèbẹ́yìn lọ́lẹ̀ ní ká ṣe politics, àárín nǹkan kan, ebi ń pa mí. That's why òun ló jẹ́ ká sá sẹ́yìn pé àwa àlejò tá a máa ń ṣe, wọ́n máa fẹ́ somehow like tribalism. Tí wọ́n bá lò wá tán, wọ́n sì ń Sabon Gari. Like me now, I'm one of the woman leader of Goro, the Melemo, when they are still, I'm one of the woman leader. They know me one on one. If you call Goro, I'm the one that carry Goro to Asarudin. Èmi mo gbé Goro lọ sí Asarudin, tá lọ ṣe campaign. So at the end of the day, àwọn top top wa, when the pepper rest, wọ́n máa gbé wa sẹ́yìn, wọ́n máa máa jẹ, wọ́n máa gbàgbé wa.
Da kammala wannan jawabi na Hajiya Munirat ɗin ne kuma sai Honorable Abbas Sani Abbas ya karɓa abin magana domin bayyana farin ciki da wannan ziyara. Har ma dai bai gushe ba sai da ya tabbatar da shirin su na haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda da nufin nemawa Kanawa kyakkyawar makoma a kakar zaɓe mai zuwa, cikin wani salo kenan na ba a fafe gora ranar tafiya.
Bahaushe yana cewa ba a fafe gora ranar tafiya. Yanzu ne lokacin da ya kamata mu zauna mu aiki domin gobe mu mai dariya. Ko da Allah za mu yi wannan aikin, kuma da Allah gobe za mu yi dariya. Wannan zubin da muke gani da yardar Allah zubi ne mai kyau, kuma ina tabbatar wa da wayannan abokan tafiya za mu yi tafiya kafa da kafa. Tun yanzu sai su fara tsare-tsaren su, suna yin tarurrukan su, da yardar Allah ana gama azumi za mu fito kwanmu da kwarkwatan mu ma da office a bypass, za mu je mu buɗe harkar tafiyar APC. Da yardar Allah sai mun tabbatar cewa duk wanda yake Kano mai mutunci, duk wanda yake Kano mai ra'ayi, ko ma wani irin kabila ne, za mu haɗu ƙarfi da ƙarfe jam'iyyar APC, tabbatar da cewa duk gaba ɗayan kujerun jam'iyyar APC sun cinye zaɓe a jihar Kano.
Yayin da tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara Honorable Abbas Sani Abbas ke shirin ganin Kanawa sun canza gwamnatin Kwankwasiya a kakar zaɓe mai zuwa. Ita kuwa babbar sakatariya a ma'aikatar raya karkara da ayyukan gayya Hajiya Fatima Yabo take sha ta bakin Alhaji Ibrahim Aminu Garba, wanda a cewarsa a kullum ba ta da aikin da ya wuce ganin an taimaka wa ci gaban rayuwa al'ummar Kano.
Godewa Hajiya Fatima, famane sakataren mu ta wannan ma'aikata ta mu ta ma'aikatar raya karkara da aikin gayya, domin a duk inda muka zauna da ma'aikatar raya karkara da ma'aikatar ƙananan hukumomi, ba mu taɓa samun wata babbar sakatariya ko babban sakatare da ya taimake mu ya nuna kuma zai aiki tare da mu kamar ta ba. Wajibi mu gode mata, Allah ya saka da alheri, ya ba mata kuma ta ce ta samu abokan aiki. Wannan zuwa da muka yi aka danka mana mota don jin daɗin wannan kyauta da aka yi mana ta mota, har kiran mu ta yi ofis ɗinta muka je muka gana muka tattauna da ita, ta ji irin yadda muke gudanar da ayyukanmu, har ma ta yi mana kyauta. Wajibi mu gode mata, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan magabatanta, Allah ya ƙara mata lafiya.
Alhaji Ibrahim Aminu Garba kenan, shugaban kwamitin gudanarwa na gamayyar ƙungiyoyin aikin gayya a jihar Kano.
Shi kuwa Abduljami Yankatsari a fahimta irin tasa, rashin aikin yi ya tabbata ga duk mutumin da ke ƙoƙarin kushe gwamnatin Kano a idon duniya. Har ma yake ganin masu irin wacce ɗabi'a ba komai ke damunsu ba face ciwon hassada na siyasa.
A nan cikin garin Kano na karɓo kuɗi a hannun na goda na danka wa Aminu Muhammad Adam. Idan ka ɗauki irin wannan hasadar da yake zagin gwamnatin mu ta jihar Kano mai albarka gargayin jagorancin Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, yake zagin wannan kwamishina namu na yaɗa labarai mutumin kirki. Yau idan ka ɗauki wannan hasadar da yake, ina mai tabbatar maka ba za ta kai shi ga tudun mun tsira ba.
Dama faɗa muku gaskiya sai ku ci ana muku
Ba haka bane, wayannan mutane da yake cin mutuncin su, idan ka ɗauka duk alkhairan da ake samuwa ta hannun sa ake samu, ake ɗauka ake bashi.
Goranta mai kuke kenan.
Goranta masa muke yi. Idan ma bai san inda ake samu kuɗin ba, ga ta hanyar da suke fitowa ake ɗauka ake bashi. Idan ka ɗauki wannan Aminu Bulagwale, duk abubuwan da Nura na Annabi yake faɗa a kansa, ya zo ya ce ba ƙarya bane, ya ce an karɓo kuɗin 'yan midiya ya cinye, an kore shi daga tsagin su. Yau 'yan APC ba ma 'yan Kwankwasiya ba sa so su ji maganar Aminu Bulagwale. Duk abubuwan da zai faɗa mutane Kano kashe rediyo suke, domin yayi rantsuwa ba ta da adadi, har ya mutu ba zai iya gama azumin da i na rantsa-rantsa ba. Shi yasa idan ka kalle shi inda ka san yayi kashin haƙori, saboda abubuwan da yake yi a jihar Kano da abubuwan da yake faɗa ba sa cikin tsari, ba sa cikin abubuwan da ya kamata mutane su ɗauka don su koyi darasi a tattare da wayannan abubuwan.
Yayin da Abduljami Yankatsari ke aika wannan sako ga abokan hamayya, shi ko SA Muhammad na kowa daga karamar hukumar Tarauni na mai ra'ayin duk wani faɗi tashin da gwamna Abba Kabir Yusuf ke yi ba dare ba rana, tufa yana yi ne domin tabbatar da sauke nauyin alƙawarkan da ya ɗauka tsakaninsa da Kanawa. Har ma yake ganin jajircewa irin ta gwamnan ba zai taɓa barin abokan hamayya su galaba akan gwamnatinsa ba.
Yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf babu dare babu rana duk faɗi tashin da kake domin ka kawo al'ummar jihar Kano ci gaba, kuma da izinin Allah al'ummar jihar Kano duk wannan kulle-kulle da ake kullowa daga matakin national zuwa matakin jiha, da izinin Allah ba zai nasara ba, kuma ba za su samu abin da suke so ba, domin babu wanda ya isa ya raba Injiniya Abba Kabir Yusuf da al'ummar jihar Kano. Soyayya ce, ƙauna ce Allah ya haɗa, da kuma irin ci gaba da kishi da yake nuna wa al'ummar jihar Kano. Kuma zan yi amfani da wannan dama, kwamishinan yaɗa labarai Abdullahi Ibrahim Waiya, abubuwa da kake kawo wa al'ummar jihar Kano, musamman yadda ka haɗe kan 'yan midiya masu magana a kafafen yaɗa labarai, ka tattara mu kabran ka takab, ka kyautata mana, ka inganta mu, ka ba mu muhimmanci, abubuwa na alkhairi, babu abin da zamu ce da kai sai dai Allah ya taya riko, kuma Allah ya riko da hannayenka, Allah ya shiga lamuranka. Kuma zan yi amfani da wannan dama in koma karamar hukuma ta Tarauni, in yaba Honorable Ahmad Ibrahim Sai Kure, shugaban karamar hukumar Tarauni, yadda kake tiritiri da faɗi tashi akan ka ga ka kawo al'ummar karamar hukumar Tarauni ci gaba, sai dai mu ce Allah ya riko da hannayenka.
Wataƙila a iya cewa fahimtar wannan saƙo na Honorable SA na kowanne ya baiwa direban tankar yaƙin siyasar nan Yusuf Zara Ƙofar Na Isa damar zubda makamansa na hamayya kan gwamnatin Kano ta Kwankwasiya, wanda yake da yaƙinin ziyarar taya murna da suka kai wa kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Waiya ba komai bane face haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen gyatta sahun 'yan gwagwarmaya da ke magana a kafafen yaɗa labarai, ba kuma tare da yin la'akari da ƙungiya ko jam'iyyar da kowannensu ya fito ba.
Da ni da Alhaji Musu Dan Wawo farko a Nasibi Santa, sai ake magana aka ce za a kai mai girma kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano yara domin me? Domin taya shi murna, saboda mutum ne mai mu'amala da mutane, za a tashi murna wannan kujera da samu, Allah sai ta lafiya ya gama lafiya. Da farko da ya ansa mana sai ta to shikenan, ya bada lokaci aka haɗa mutane. Bayan kwana 2 da yin magana sai turo kuma ya ce to shikenan, do Allah do Annabi yana so a haɗa kowa da kowa, a 'yan Sale Kala kawo i kawo mutanensa, Nura Bakon Kwashe i kawo mutum 5, Alhaji na Goda i kawo mutum 5, Soja Kantin Kwari aka ce i kawo mutum 5.
Idan na fahimce ka, jam'iyyu duka aka haɗa kenan, ba wai iya jam'iyyar da suke mulki.
Jam'iyyu aka haɗa gaba ɗaya. Ai mu kaga misali NPDP ne mu. Chairman ɗin Muhammad Ɗan ɗan PDP ne a Gauta Club. Amma abin da ake magana shi dan a dawo da martabar 'yan rediyo, a dawo da darajar su, shine mutane suna wasu kalaman da bai kamata ba. Har zaka ji mutum yana tamfarin ina cewa babu wani mahaluki ne sa. Wannan kalma ya kamata mu daina ta, domin ba daidai bane duk mutum da yake baya tsoron mutane baya tsoron Allah. Abin da ake magana kai sai na ji jahilan 'yan siyasa sun zo suna suka ta gobe kar mutane fa su manta. Kasa ɗauka da muka je gurin Abdullahi Waiya ko ya ba mu kuɗi. A'a, an dai ɗauki sunayen mutane da lambar wayansu, babu mutumin da aka baiwa ₦10. Ina jin ma tausayin Abba da ba shi da mataimaka wanda suke ɗaya wasu 'yan hamaya su dawo cikin jam'iyyar su.
Matsakaicin dattijan siyasa kenan Yusuf Zara Ƙofar Na'isa a jam'iyyar PDP mai hamayya. Idan muka tsallaka karamar hukumar Nasarawa kuwa, kamar yadda watakila aka ji, al'ummar yankin Dakata sun koka bisa kwacen wani fili na Women Center da tun a tsohuwar gwamnatin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso suka ce an mallaka musu da nufin zub da shara a wannan fili. Ko da a wannan rana an jiyo tsohon kansila Ibrahim Yaya Dakata ya zo yin kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya taimaka ya kwato haƙƙin al'umma da a yanzu haka waɗansu tsirarin mutane ke ƙoƙarin yin babakere.
Tashi ana gina filinmu wanda ubanmu kakanmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sai mana. Ya siye shi ne 2011 a dinga zuba shara, kuma wannan shara da aka zo ana zuba waje ya zama gari, sai muka roƙa aka daina zuba shara, muka kai wa Sanata Rufai Hanga zai mana woman center. Kawai sai muka ga wani masu baki da shuni sun zo suna gine shi, wai an siyar musu da shi daga local government a waccan gwamnatin APC da ta shuɗe. To muna kiran da babban murya, mu ba za mu ɗau mataki akan rushewa ko kuma mu ɗau mataki na cin mutunci ba, za mu bi doka a hukumance, za mu kai kukanmu gurin chairman local government UC Imamu Ogan Boye. Mun san shi ba zai bari a ce abin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya siya don al'umma wasu su zo su siyar ba, saboda shi dan Kwankwasiya ne na gidi, ba zai yadda ɗauke abin Kwankwaso a ce an wafantar da shi ba na al'umma a wani ya zo shi kadai masu shuni su gina shi su wani abu ko shi gidan kwana, ba zai yiwu ba. Na san zai jajirce, zai bi doka da oda domin ya tabbatar da mutanen Dakata wannan shine abin su. Saboda me? Ko ba mutanen Dakata komai ba aka ce an gina wannan woman center, wallahi tallahi an ginin da shekara 100 da wani abu ba za a manta da shi ba. Kuma duk wanda ya gina wannan wajen ya ajiye rekod ɗin da har ya mutu ba za a daina gode masa a wannan mazaɓa ta Dakata ba.
Honorable Ibrahim Yaya kenan, tsohon kansila ayyuka a ƙaramar hukumar Nasarawa. Can daga ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, kamar yadda muka fara kawo muku, 'yan siyasar gidan tsohon wakilin yankin Nasiru Baballe Ila ne suka kai wata ziyarar goyon baya ga Nasir M Ja'oji. Cikin waɗanda suka gabatar da jawabai yayin wacce ziyara har da Haruna Mai Shadda da ke cewa tun daga lokacin da suka fahimci salon siyasar Ja'ojin ta ci gaban al'umma ce suka tabbatar da bashi haɗin kai, tun da dai an ce da mai kama ake kota.
Babu inda za ka je a Najeriya yanzu a 'yan gwagwarmaya in za ka sa masu ƙananan shekaru arewa sai ka sa Nasiru Ja'oji. To abin da nake so in yi kira ga mai girma Nasiru Ja'oji, wa'annan mutanen da ka gani dukkaninsu esco ne na Nasiru Baballe Ila mutum bakwai bakwai. Sabida haka wa'annan 'yan gwagwarmaya ne na Nasiru Baballe Ila. Duk arzikin da ake samu a esco, wa'annan mutanen ca su kai sun haƙura sun sadaukar da rayuwarsu in dai za a wofantar da daman Nasiru Baballe Ila don kare mutuncin Nasiru Baballe Ila. Yau kuma Nasiru Baballe Ila a matsayinsa na dattijo, a cikin amincewarsa da jagorancinsa, ya ce in dai kun yadda ni jagoran ku ne, abin da ku kai mun ku je ku yi wa Nasiru Ja'oji. Nasiru Ja'oji, duk wanda ka gani nan ba munafiki ba fuska biyu, mun sadaukar da rayuwarmu da lokacinmu na kare mutuncinka, amma mun miƙa kanmu amana a wajenka da mu da magoya bayanmu.
Bayan kammala waɗannan kalamai na Alhaji Haruna Mai Shadda duka dai a wajen wancan gangami, shi ma Ibrahim Umar Faruk da ke a matsayin darakta janar a siyasar gidan Nasir M Ja'oji ya tofa albarkacin bakinsa, wanda a ciki har ke yin tambihi kan tsohuwar amana da ke akwai tsakanin gidajen imanin siyasar biyu.
Yau rana ce matuƙar farin ciki. Abokina Sambo, ina jin mun yi magana da shi shekara 3 ko 4 a Sahabku. Ya tare ne ya ce tafiyar gidan nan dan me ba za su shiga cikinta ba. Na ce ai tun da jariri yana ciki wallahi kana ciki. Na ce ka koma a biyo tsari da washe a wannan in za ka mata mun yi wannan magana da kai. Na ce amma ba zai washe su. To alhamdulillah, yau gashi yau rana ta zo, muna godiya matuƙa da gaske. Wannan gida gidan aminci ne. Mu abin da muke buƙata amana, in dai kai mana amana wallahi za ga amana. Saboda haka kowa da muke gani kuma za mu iya riƙe ku, ba wanda ba za mu yi kuma daidai gwargwado wallahi zai gani. Saboda haka ba ma ƙarya, ba mai alƙawarin ƙarya, ba za mu yi su, amma duk abin wani abin da bai ma alƙawari ma za ka gani a ƙwarituwanka. So do Allah do annabi ina fata mu haɗa kai do Allah, kuma a yi biyayya ga jagoranci. Duk abin da kuke ji akwai jagora, in wani abu kake buƙata akwai jagora, ka yi jagoran ka magana, shi kuma jagoran ka zai forwarding ɗinta, domin ka ce kai kullum wurin can sama zaka to sai ka ba ka samu biyan buƙata ba. So ina fata da wannan ina muku barka da zuwa maza da mata, kuma na san gidan yan halai mun san alin gidan nan idan akwai gado na Tarauni to nan gidan shine gado.
A dai karamar hukumar Taraunin CDG Ibrahim Umar Faruk na siyasar gidan Nasir M Ja'oji muka karɓi bakuncin Awal Inuwa Mikiya mai hangen nesa, wanda ya zo aike saƙon godiyar jagorori da 'ya'yan jam'iyyar APC yankin ga tsohon ɗan majalisar tarayya kan irin gudunmawar da yake basu ga ci gaban jam'iyyar.
Yau gashi esco na local government mutum 31 haka ya gwangwaje su da babura ɗaiɗai da kuma naira miliyan 10 zunzurutun kuɗi, ce kowa ya je ya sa mai. Bayan haka Kwamar Hafiz Ibrahim Kawu 2027 mu je mu rantsar da Kwamar Hafiz Kawu. Ina kira da duk wanda yake rawa kafa a ƙaramin hukumar Tarauni, musamman ɗan jam'iyyar mu ma ta APC, wai ya nemi wannan kujera dan Kwamar Ibrahim Kawu ba magana ba ce na zan yi, magana ce yayi an gani.
Idan da ba a neman kujerar, shi ma har Ya samu damar da zai neme ta lokacin da ya wakilce ku a wancan zaure na.
Ba abin da ake irga a karamar hukumar Tarauni illa faɗuwa. Ma yau gashi asara muke irgawa irin ta dan fafa, karen da baya cizo barantana ya kama naman daji. Saboda haka ba za mu ƙara yin irin wannan ganganci da muka yi. Duk wanda yake neman wannan kujera ya zo ya haɗu mu taimaka wa Kwamar Hafiz Ibrahim Kawu. Har yanzu ayyuka ma ƙara kawo su yake na kuma Habu Zakari Habu PA, ba abin da za mu ce he dai godiya da shugaban Kokas Alai Talle mai unguwa, yayanmu Alal Nasiru Baban La'ila, shi ma yana dafawa Kwamar Hafiz Ibrahim Kawu uwa uba, shi ma ba abin da za mu ce mu mai fata he dai godiya.
Awal Inuwa kenan kwale-kwale ya fitan talakawan karamar hukumar Tarauni. Taraunin da har ila yau Musbahu A. Usaini daga mazaɓar unguwa uku cikin gari ke ganin a yanzu haka kan al'ummar yankin ya riga ya waye wajen tantance masu yi dan Allah da kuma masu ɗana tarko a kasuwar buƙata idan kakar zaɓe ta zo su kwashe.
Da a ƙaramar hukumar Tarauni sai dai ka ji an ce an bawa shugabannin jam'iyya abu kaza, daga baya an zo an ƙwace. Sai dai ka ji an tafi Abuja an daina ɗaga lambar waya kowa sai family and friends. Amma daga baya daga mai girma Honorable M Nasir Ja'oji Bulalan Makara, kowa ya dawo ya shiga taitayinsa. Hatta wancan kayan ɗan majalisar namu kana gani yanzu ya dawo. Da wannan dawon ma nake son na yi amfani in tuna masa cewa ba a gyara kuskuren shekara 4 a dare ɗaya.
To amma ba ka ganin cewa abubuwan da yake yi na taimakawa 'yan jam'iyya da sauran al'umma da aikace-aikace da yake na raya al'umma duk da baya kan gadon mulki?
Batun taimakawa al'umma wannan duka Ja'oji ne sila. Na tsawon shekara 4 da ya a mulkin sa wa ya taimaka? Sannan batun aiki, ka ajiye magana aiki a gefe. Ai idan mutum ya yi aiki ba zuwa rediyo yake ce ya yi aiki ba, al'umma ne suke yin alƙalanci su tabbatar da cewa mutum ya yi aiki.
To ai sau da yawa al'ummar ne muke jin su a kafafen yaɗa labarai da kafafen sadarwa na zumunta suna nuna irin ayyukan.
Ai duk wannan zance ne, sai dai a turo yaran su su zo su irin sharshi ko su kare shi. Amma in batun aiki ne, ai ranar zaɓe al'umma suke tabbatarwa da sun gamsu cewa an musu aiki ko ba a yi musu aiki ba. Yanzu kalli karamar hukumar Bichi mana, yayi aikin wancan dan majalisar namu na Tarauni, kasu cin zaɓen sa karamar hukumar Tarauni.
Musbahu A. Husaini kenan daga mazaɓar unguwa uku cikin gari a ƙaramar hukumar Tarauni.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dansudu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.